Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Usman wa Musa, kamar yadda kuka sani. A darasin mu na insha Allah zan kawo mana sabuwar hanyar da za ka ringa samun 500 kuma ka ringa samun 300 kullum. A ita 500 da na faɗa tun farko, a ita 500 a ta referral ne. Idan ka gayyaci mutum za a baka 500. A shi kuma wannan duk daily a task ɗin da za ka ringa danna, duk daily za ka ringa tara 300. A ta wannan hanyar a hawkit.ng ɗin nan, insha Allah yanzu za mu tafi bidiyon mu. Ba tare ɓata lokaci ba, ga sabon shigowa wannan channel ɗin namu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa da samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Yawwa, kuma ku danna mana liking domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa kawo muku sababbin tutorial. Yau yanzu za mu tafi bidiyon mu kai tsaye. Kawai zan ajiye muku link ɗin nan a description. Idan na ajiye muku a description, idan ka danna zai kaka fuska kamar haka, kamar yadda muka saba. Yau idan ya kaka fuska kamar haka, kawai sai ka zo inda aka danna sign up a nan gurin. A kawai nan gurin sign up, kawai sai ka zo ka danna shi. Kana danna shi, a shine nan gurin wajen sign up. To a nan gurin za ka zo ka saka full name ɗinka. Za ka saka full name ɗinka, gashi nan nan gurin. A nan gurin idan ka saka full name ɗinka, nan kuma shine wanda ya gayyace ka, referral kenan, referral ɗina kenan, za ka yi ƙyale shi a Usman 322 shikenan. A nan sai ka sa full name ɗin naka. Bari ku ga mu sa full name. Yawwa, gashi yanzu mun sa Usman Y Musa. Yawwa, kawai sai mu danna sign up. Muna danna sign up zai wuce. To ya ce mana mu saka username ɗin a mu da muke so mu yi amfani da ita username ɗin mu. Kawai bari mu sa Usman 222. Gashi nan mun sa. Sai nan gurin mu sa email address namu. A kawai sai mu saka email address, gashi nan, bari mu saka shi. Yau gashi nan mun sa email address namu. Kawai yanzu sai mu saka password namu. A bari mu sa password. Yawa, gashi shi ma mun riga da mun sa. To kawai sai mu zo mu danna creating account. Muna danna creating account, gashi nan shikenan ya kawo mu account. Za a yi verification din account din mu. A za a tura OTP a email din mu shi ma. In aka tura shi sai mu je mu copy, sai mu zo mu pasting a nan. Gashi nan ma sun turo OTP din. A gashi nan, a za mu zo mu gan shi, gashi nan a 816653, 816653, 816653. A kawai sai mu danna continue. A muna danna continue, a shikenan zai zo a tambaye mu a mu zaɓi male, in female ne sai mu sa female. A sai mu zaɓi a inda kake zaune, Kano. A sai mu zaɓi a local government, gashi nan, bari mu zaɓa. Gashi nan mun zaɓa. Kawai sai ka danna set location, shikenan. Kana danna set location, shikenan, account ya riga da ya buɗu. A nan gurin sai suka ce ka saka hoto da kake buƙata, da kake so ka sa a cikin shi wannan account ɗin. Kawai zaka iya danna skipping, idan kuma sawa ne sai ka danna clicking uploading. Kawai sai mu danna skipping. Yau yanzu haka account ɗin mu ya riga da ya buɗu. A to hanyar da zaka bi kai a recharging, kawai direct nan gurin wajen funding wallet, a inda kaga funding wallet gashi nan gurin inda na ticking nan, zaka je kai uploading ɗin 1000. To wannan abu na manta ban gaya muku ba a tun a farko. A sai kai recharging ɗin 1000, a ka yi a subscription kenan na 1000, shikenan ka zama active member. A nan gurin idan kuka duba za ku gani, a gashi nan activating your membership. Dole sai ka yi shi activating ɗin ₦1,000 ne kacal. Kawai idan ka sa shi shikenan ka yi activating, za ka ringa samun a 300 kullum ko 200 a yanayin task ɗin da suke sawa a koda yaushe. A koda yaushe za su ringa sa task ne. Za ka je a social media ne, a cikin Facebook ko Instagram ko Twitter, za ka je ka ringa danna liking ko kuma ka following, za a ringa biyan ka. Idan ana biyan ka shikenan sai ka ringa tara kayanka ka ringa fitarwa kuma instantly. Wannan yana yi normal, ba ku da matsala, za ku iya yin sa. Yawa, to yanzu za mu zo mu danna funding ɗin nan, za mu je mu yi adding 1000. Idan muka yi adding 1000, za mu zo mu yi subscription ɗin nan, mu zama member, mu nuna muku yadda ake wannan aiki. Dole sai ka yi subscription ɗin 1000 nan sannan za ka samu damar yin wannan abu.
Yawa, kawai za ka zo ka danna funding ɗin nan. A kana danna funding ɗin nan, a zai nuno maka inda za ka saka amount ɗin. A gashi nan kamar haka inda za ku saka amount. Kawai sai mu zo mu danna shi. A za mu danna shi sai mu saka wannan amount ɗin. Gashi 1000 mun sa amount ɗinmu wacce za mu yi adding ɗinta cikin wannan wallet ɗin. Kawai sai mu zo mu danna nan gurin.
Idan muka danna shi, kawai yana wucewa zai kai mu a fuska kamar haka, inda za mu zo mu saka card number namu, inda za mu je mu yi adding ɗin wannan 1000 a cikin nan gurin. Nan za mu sa card number, ga expire da CVV ɗinmu. Bari mu saka su kamar haka. Yauwa, gashi nan mun saka su, gashi nan kamar haka muna sakawa. Gashi sai mu danna a pay now, gashi nan a inda za mu danna pay now. Muna danna shi, gashi nan zai loading, zai loading, shikenan yayi successfully. Gashi nan ya fara loading. Kawai zai kama account ɗinmu. Gashi mun yi adding ɗin 1000. Mun yi adding ɗin 1000 cikin wannan wallet ɗin namu. To yanzu hanyar da za mu yi mu je mu yi wannan subscription ɗin, mu zama cikakkun member, shi za mu bi mu yi. A nan gurin idan muka danna wannan, bari in nuna muku wajen tick ɗin nan. A nan gurin shine inda za mu danna wajen inda kuka ga like ɗin nan, wajen kamar alamar hannu, ko sai ka danna shi. Bari mu danna shi kamar haka. Muna danna shi, za mu zo mu danna wannan get start ɗin na farko. Muna danna shi, gashi zai kawo kamar fuska kamar haka. Gashi nan za ku ga an sa 1000, inda za mu zo mu yi wannan subscription ɗin kenan. Kawai sai ka zo ka danna inda na sa maka tick ɗin nan. Kawai kana danna shi, zai kai mu fuska kamar haka. Bari ya nuna mana. Gashi ya nuna mana fuska kamar haka. Kawai za ka zo ka kuma danna shi ɗin nan. A inda nake muku tick dai, za ku dinga danna shi a nan gurin. Gashi idan ka danna shi, shine za mu zo mu yi wannan subscription ɗin. Gashi mun danna shi. To sai ka samu kawai wajen rubutun na 100 ɗin nan, kawai ka danna shi. Shi ma kana danna shi, shikenan zai yi. Yana yi, za a yi verification ɗin phone number. Gashi idan kai verification ɗin phone number, bari mu saka phone number namu. Za a turo OTP ɗin da za mu yi, da za mu sa shi ma a phone number, shikenan zai yi a wannan subscription ɗin, za mu yi shi normal. Gashi nan sun turo OTP. Gashi nan za mu yi copy ɗin wannan code ɗin. Gashi nan mun yi copy ɗinsa. Kawai sai mu zo mu yi pasting ɗinsa a nan gurin. Muna pasting ɗinsa, kawai sai mu zo mu danna submitting. Muna danna submitting, shikenan, gashi mun riga mun yi validation.
Yawa, bayan ka riga da ka yi funding ɗin nan, za su baka farko a bonus ɗin activating, za su baka dubu ₦115. Shine wannan bonus ɗin shi activating ɗin nan da kai, za su baka 115. To a inda za ku ringa danna task, za ku gani a nan gurin, za ku ga sun biya ni ₦30 saboda na yi task guda ɗaya ₦30. Gashi nan yana pending, a wajen awanni kaɗan za su samun shi. Idan suka yi checking, kawai za su samun kuɗi na. Yana pending ne. To inda za ka zo kawai ka saka wannan, ka yi task ɗin nan naka kawai, inda za ka zo ka gashi nan gurin da sa get start, kawai sai ka danna shi. Kana danna get start, gashi nan muna da task a nan, za ku duba, bari ya gama loading. A nan gurin za ku gani muna da task guda 11 wanda suke pending. Nan guda ɗaya ne uploading sun yana pending. Nan gurin kuma wanda muke da su ne gaba ɗaya wanda za mu bi. Ga kuma price ɗin kuɗin ya kuɗin da za ka samu ya danganta da yanayin daman yawansa. Akwai na YouTube, akwai ga wani za ku gani ₦20 ne, ga wani za ku ga ₦20 ne, ga 15. To duk za ku gani da dama, akwai na 30 ma, akwai na 50, duk yana da yawa. To idan muka yo, gashi nan za ku gani ba su ƙare ba. Za ka danna mu, za mu ƙara gano su, gashi nan. To kun gan su nan. To a nan gurin kawai inda za mu bari mu zaɓi na naira mai ₦20 ɗin nan. Idan muka zaɓi mai ₦20 ɗin nan, sai mu amfani da shi. Bari ku gani. Na danna refreshing ne shi yasa. Bari ya gama. Yawa, yanzu za mu zo mu zaɓi mai ₦20 ɗin nan kamar haka. Za mu zo mu danna wannan go now ɗin nan. Kawai muka danna go now, zai nuno mana, gashi nan. Idan muka shigo nan gurin, mun zaɓi wanda za mu yi posting a WhatsApp ne. Za mu yi posting, misali sun ce mu yi musu status ɗin shi wannan feji da za mu je mu yi downloading ɗin shi, wani ɗan hoto ne. Idan muka yi musu status ɗinsa, za su biya mu ₦20. Za mu ɗau screenshot ɗin status ɗin da muka yi. Bayan mun ɗau screenshot ɗin status ɗin da muka yi, sai mu zo mu yi uploading ɗinsa a nan gurin, gashi. Sai mu danna submitting, sai mu sa suna wanda ya yi status ɗin, ko kuma kai da kai status ɗin. Kowane irin suna ma ka iya sa, tunda ba wai duba za su yi ba kawai. Idan dai suka bincika ko suka kayi status, ko za su biya ka ne. Ga nan guri shine inda zaka danna ka je kai wannan kai status ɗin nan. Gashi nan, bari mu zo mu danna shi kamar haka. Muna danna shi, gashi zai kawo mu fuska kamar gashi nan, zai kawo mana mu download ɗin wani hoto, sai mu danna download. Yana yin downloading, sai ka buɗe shi, kai open. Gashi nan kun ga mun buɗe shi, mun yi open ɗinsa. Gashi nan za ku gani hoton da za mu je mu yi status ɗinsa.
To yanzu bari mu je mu yi status ɗinsa ku gani. Shi sai ka danna hoto. Yawwa, kana zuwa sai ka zaɓi hoton nan, sai ka danna done. Kana danna done, shikenan, da ya riga da ya hau, sai ka danna uploading. Sun ce ka saka an da shi a account. Bari in sa musu Usman Y Musa. Yau gashi nan, kawai sai mu danna uploading. Muna danna uploading, gashi nan yana uploading, yana uploading, yana gama uploading zai yi. Gashi kun ga ya riga da yayi, ya riga ya tafi, an tura musu, suna gani za su samu wannan ₦20 ɗin. A haka kullum duk za mu gama da wa'innan, gashi nan kamar haka. A bari in shige su gani. To a haka dai za mu gama. Yanzu saura guda 10. Duk idan ka riga ka yi su, nan kuma wasu comment ne, nan kuma following ne za ka yi a page, a nan liking posting ne. A bari mu danna na Instagram ma yanzu, gashi ku gani. Za mu je mu yi liking ɗin posting ɗin nan, gashi shi ma mu yi screenshot ɗinsa. Yawwa, gashi nan, sai mu danna liking. Muna danna liking, gashi nan za ku gani. Kyau, sai mu danna screenshot. Muna danna screenshot, kawai sai mu danna done mu fito. A muna yin back, gashi sai mu zo mu danna. Muna dannawa, sai mu sa musu wannan abun ɗin nasu, mu yi uploading. Muna uploading, sai mu saka suna, Usman Y Musa. Kawai sai mu danna uploading. Gashi nan muna danna uploading, gashi yayi successfully. Kawai sai mu iya fitowa mu komo home. Yawwa, muna fitowa, gashi nan. A kun ga akalla yanzu mun riga da mun yi na 53, ₦53. To haka gaba ɗaya za a gama da su immediately. Kawai idan ka gama, shikenan, za su biya ka, ka ringa withdraw ɗin kayanka instantly, baka da matsala. To haka ake shi wannan aiki. To kuma idan kai ma kana son tallata hajar ka, ma'ana kana son ka samu liking da yawa a wannan abu, musamman yanzu a Hausawa, mutanen Hausawa sun shiga wannan abun, kawai sai ka zo ka danna get start. Kai ma muna da Hausawa sosai a ciki. Idan liking kake so a maka, idan kana son ka samu liking a posting ɗinka na Facebook, kawai sai ka danna Facebook, gashi nan. Za a tambaye ka, gashi, ko kuma wani social media, in Facebook ne, in Instagram, in Twitter, in TikTok ne, in YouTube ne, in kana buƙatar liking, kawai za ka iya dannawa. Gashi sai mu sa Facebook, sai ka ɗauko liking, ma'ana number of liking you want, lamba nawa muke so liking. Muna son liking 10, kaga ₦50 muke buƙata, za mu biya. Idan liking 200 muke so ko 2000, za mu biya 10,000. Idan liking 200 muke so, 1000, za mu biya. Sai mu saka link ɗin shi wannan a posting ɗin namu. Muna sakawa, kawai sai mu danna submitting. In dai kuɗi a cikin wannan wallet ɗin namu, za su ɗauka, shikenan, za su tura, kai ma ka samu wannan liking ɗin. To a haka wannan abu, idan an biya su, mu ma sai su biya masu aikin su da suke wannan liking ɗin. To a haka wannan abu yake. Shi ma normal za ka biya, shikenan. To idan ka biya, to hanyar da za ka je ka nemo kai kuma referral link ɗinka shine nan gurin. Idan ka zo nan sama a wajen nan gurin, wajen home ɗin nan, sai ka danna shi. Kana danna shi, gashi nan. Idan ka duba, muna da referral ɗaya, kuma wanda suka biyo mutane biyu ne, ni ma na bi mutum ɗaya. Ana iya chat ma a cikinsa. To sannan nan gurin shine inda zaka je kai copy ɗin link ɗinka, kawai sai ka tura wa mutum, gashi nan. Nan in kai copy, shikenan, ka gama. Haka wannan abu yake. Sannan kuma suna da airtime, misali airtime, ko suna sai da airtime ma'ana, ko kuma data, duk a cikin wannan abu. Gashi nan suna sai da 1 gig data. Gashi nan MTN 1 gig data 30 validating a 200 ma da 50 za ku iya siya. Idan kuna da kuɗi a cikin wallet ɗin naku, kawai za ku siya. Za ka iya amfani da wannan wallet ɗin kawai wajen siyan ma data, kawai za ka iya amfani da shi. Gashi 2 gig 500. A haka wannan gashi nan duk za ku gani. Idan airtime na 1000 ne ma in za ka siya a ciki, kana da discount ɗin ₦30, an rage maka ₦30. Gashi 5 gig kaza, har da na mobile ma duk ana yi gaba ɗaya. Gashi nan duk za ku gani a ciki, gashi yanayin tsarin yadda abubuwa yake. To haka wannan abu yake. Don haka yana da kyau sosai, za ku iya subscription ɗin shi, ku dinga haɗa abubuwan da kuke haɗa. Za ku iya haɗa a rana 300 ko 250. Nan kuma za mu nuna yadda za mu yi withdraw ɗin shi wannan kuɗin namu, ku gani successful yadda zai normal. Idan za ka yi withdraw, gashi kawai za ka zo ka danna withdraw, gashi nan haka, kawai sai mu danna withdraw. Muna danna withdraw, za mu yi updating ɗin bankin mu, za mu saka bankin mu da muke so mu tura wannan kuɗi. Gashi nan, bari ya gama loading, babu network ne sosai. Yawa, yana nunowa, gashi za mu je mu zaɓo bankin da muke so mu tura wannan kuɗi. Bari mu zaɓo banki, gashi nan Access Bank ne. Za mu saka account number namu.
Yauwa, gashi nan muna gamawa ko sai mu danna verify your account. Zai verify, zai gano suna. Gashi nan ya updating, kawai sai kai danna, ya riga da yayi updating. Bari ya wuce. Yauwa, sun tura code a email namu, wai za su yi updating ɗin a wannan kwamba abun nan bank transfer namu a banki da muka yi adding. Yanzu sun turi a, bari mu ɗauko abun nan ɗin. Gashi nan sun turo mana verification ɗin, kun gan shi, 439420, 439420, 439420. Kawai sai mu danna a confirmation. Shikenan, ya riga da yayi confirmation. Kun gani, successful, ya hau bankin mu. A sai mu dawo baya. Muka dawo baya, bankin mu ya riga da ya hau, ko sai mu tura wannan kuɗin namu da suka bamu. Yanzu kaga muna da available balance ₦115. Cikin transfer nan za ku duba abin da za ku duba a nan gurin, za ku gani idan duk balance ɗin da kuka da shi. Misali, kun ga muna da ₦115 ko, to sun ce abin da za mu iya kawai cira a cikin 115 ɗin nan 100 ne da naira 4. A kawai za mu zo mu danna, ma'ana za mu zo mu danna 100 da naira 4n nan a nan gurin. A za ku gani 100 da naira 4 shi za mu iya, kuma za ku ga charges ɗin da za su yi da komai a nan gurin. Kuma sai mu zo mu saka password ɗinmu a na login ɗinmu, sai mu danna withdraw. Yauwa, muna danna withdraw, gashi nan a confirming withdraw, za sun turo shi ta email ɗinmu. A idan ka saka code ɗin, bari mu saka code ɗin sai ku gani successful zai yi, a kuɗinka kuma zai shiga bankin ka. 763351, kawai sai ka danna confirm. Kana dannawa shikenan zai zo ya wuce. Gashi nan successful, gashi nan sun tura kuɗi a zuwa wannan bankin namu, sun tura shi. A gashi nan abin da za ku duba, withdraw history. A bari ku duba withdraw history ku gani. Kun gani, ₦104 ya riga da ya tafi, kuma processing ya yi. A don haka idan na checking ɗin balance ɗina na banki ko kuma na duba, insha Allahu zan ga wannan kuɗi ya shigo. Kuma haka za ka ringa tarawa, in Allah ya yarda haka mai da wannan kuɗin naka da kai registration 1000. Kuma sannan in ka gayyaci mutum za su baka 500. In dai ka gayyaci mutum za su baka ₦500. Don haka ku kasance da wannan channel ɗin tamu mai albarka domin kawo mana sabon tutorial. Mun gode, mu haɗu a tutorial na gaba.